يا رحمن ساعد.
Shakka babu, akwai falala mai yawa a cikin harka ta neman ilimi, akwai bakar asara da zama cikin jahilci. Jahilci wani bala'in duhu ne wanda ban ga duhun da zan misalta maka shi ba. Ilimi kuma wani haske ne wanda ban san wani irin haske zan iya misalta maka fahimci hasken ilimi ba. Yana daga cikin alkhairi da falala ta ilimi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna." Duk mutumin da ya kama hanya ta neman ilimi, Allah ya yi alkawari zai sauƙaƙe masa hanya zuwa aljanna. Don haka yana daga cikin hanyar da ake bi a samu aljanna cikin sauƙi akwai neman ilimi. Kai ɗalibin ilimi, saboda martaba shi da girmansa, hatta mala'iku suna sara masa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa: "Innal mala'ikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna." Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lokacin da ɗalibi ya zo yana kan hanyar tafiyarsa ta hanyar tafiya makaranta, lokacin da mala'iku suke sama suna kai kawo, za su dakata su saukar da fikafikansu saboda yarda da wannan abin da za shi na neman ilimi. Shi sa duk mutumin da Allah ya datar da shi daga cikin waɗanda suke neman ilimi, ko shakka babu ya samu nasara mai girma. Ya kake ji a ce mutane ma suna karrama ka idan sun ganka, balantana mala'ikun Allah? Yana daga cikin falalan neman ilimi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa: "Inna talibal ilmi yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ard hatta al hitanu fil bahr." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wanda yake ɗalibin ilimi, mai neman ilimi, wanda ya sadaukar da rayuwarsa akan neman ilimi, Allah yana yi masa gafara adadin halittun da suke cikin sammai da kasai. Allahu akbar. Annabi ya ce hatta da kifin da ke cikin rijiya. Don Allah, ka san adadin halittar da take cikin gidanka? Ka san adadin halittar da take cikin ɗakin ka kake kwana kana tashi ita? To ba halittar gidanka ko ɗakin ka ba, Allah ya ce yana yi maka gafara adadin yawan halittun da suke cikin sammai da kasai. Allahu akbar. A cikin neman ilimi akwai daraja mai yawa. Haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji." Duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, to ko shakka babu in ya fita makarantar nan zuwa ɗauko karatun shi, Annabi ya ce yana kan hanya ta Allah ne har ya je dawo. Da za ka mutu akan hanyar neman ilimi, ana kyautata maka zaton ka mutu ɗan aljanna. Allahu akbar. Da haka ilimi yana da falala sosan gaske. Shi yasa duk wanda ba shi da ilimi ba zai taɓa jin tsoron Allah ba, dan bai ma san Allah ba, balantana ya kiyaye dokokin Allah ne. Sai ka san abu kake sanin darajar abu da kimar abu. Shi yasa jahili duk irin taɓargaza da katobara da ya maka, karkai mamaki. Daman Allah ya ce baya jin tsoron shi. Qur'ani yake cewa: "Innama yakashallaha min ibadihi ulama." Malamai masana Allah, masu ilimi na gaskiya, su kaɗai ne suke jin tsoron Allah. Innama yakashallaha min ibadihi ulama. Masu jin tsoron Allah kaɗai su ne malamai. Duk malamin da ka gan shi ba jin tsoron Allah, to kar ka lissafa daga cikin malamai. Ilimi baya zama ilimi sai ilimin da aka ɗabbaka shi gurin aiki. Jama'a, ko kun gane? Su da kar ku ji na ce Allah ya ce ba masu jin tsoronsa sai malamai, sai a ce to ba ga malam wani can yana kaza yana kaza. A'a, duk wanda ka gan shi yana malami ya saki tafarkin Allah, bai kiyaye dokokin Allah, kar ka kira shi daga cikin malamai, ka kira shi makaranta, ba malami ba ne shi. Sannan mai ilimi yana da kujera mafi girma a wurin Allah a cikin aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce: "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah yana ɗaga darajar masu imani a cikinku, amma mafiya ƙololuwar girman matsayi a wurin Allah su ne masu ilimi. Shi ne abin da ayar take magana: "Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja." Allah yana ɗaga darajar masu imani daga cikinku, amma masu ilimi su ne suka fi ƙololuwar daraja. A cikin sha'anin ilimi akwai ababe masu daɗi da romo da ni'ima. Gurin da ake zaunawa a karantar da Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani ilimi da ya shafi addinin musulunci, Annabi ya ce dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, riyadun min riyadul janna. Watan dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Shi yasa manzon Allah sun sai yake cewa ba wata al'ummar za ta haɗu ta zauna tana karantar da qala Allahu qala Rasulullah face sai Allah ya saukar da su mala'iku a ciki sun lulluɓe wannan masu karatun drama kuma suna nema musu gafara. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kuma girmama sha'anin neman ilimi, akwai albarka da alkhairai masu yawa a ciki. Kuma har kullum ina sake nanata zamanin da muke ciki, na sha gaya muku baka da wani uzuri da zaka ba Allah game da abin da ya shafi sha'anin ilimi.
Domin dai hanyar da ake bi a sauƙaƙe shi, an sauƙaƙe shi. Yanzu muna da wanda muke hadda karatun Alƙur'ani da su, wallahi tallahi galibin su ma ba 'yan wannan garin ba, 'yan wannan garin ba ne, ba ma 'yan jihar ba ne, kai wasu ma ba 'yan nan ƙasar ba ne. Suna daga inda suke muna karatun Alƙur'ani da su wallahi. Daga nan za ka yi rijista a jami'a a America, a London, a Faransa, a dukkan ƙasashen duniya. Ka yi digiri na farko, ka yi digiri na biyu, ka yi digiri na uku, ka yi digiri na huɗu. Duka ta hanyar social media Allah ya sauƙaƙa hanyar neman ilimi. Amma social media an maida ta wurin iskanci da baɗala da lalata da wulaƙanci. Wani ya hau social media kawai ɓangaren hotunan batsa da bidiyon batsa kaɗai yake, bai amfana da wannan sauƙi da Allah madaukakin sarki masa na waya ba. Wani malami ya yi rubutu, ya faɗi alkhairan waya guda 100, ya faɗi sharrunta guda 100. Duk abin da ya faɗa kuma sai ga haka ne. Akwai waɗanda waya sakamakonta za su shiga cikin aljanna, akwai waɗanda waya sakamakonta za su shiga wuta. Wallahi billahi tallahi, yau ba a fi kwana 2 ba wani ya kira wani ya ce wallahi shi ba ɗan kidnapping ba ne, amma an kirawo shi ana ce masa suwana sun gudu. Da aka sanar da shi suwana sun gudu, sai ya koma gefe, shi ba shi ya sace su ba. Ya haɗa baki da wani suka kirawo masu wakilan iyayen, ya ce mu ne muka ɗauki wani, da aka sai an ba mu miliyan kaza. Suka faɗi inda suke, aka kai kuɗin aka ba su. Kuma ya ce wallahi ba su suka sace su ba, ko su suke su ci kuɗin. Kwatsam ya ci karo da wa'azi da nasiha game da amana da illar rashin gaskiya, sai ya tafi nan ba waya ta sai kira ni, sai malam ka ji ta'addancin da na aikata, amma don Allah ina mafita take? Na ce mafita ɗaya ce, ka ci amana, ka yi zalunci. Sauƙi kuma ɗaya ne, ka koma ka mayar musu da dukiyarsu ta hanyar da ya kamata, ta hanyar da ka san ba za su kama ka ba. Ya ce insha Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin zai mayar da wannan kuɗin, kuma in Allah da shi da cin amana har abada. Yanzu wannan sai mu ce menene ya sanadiyar shiruwarsa? Me ya sanadiyar shiruwarsa? Sai mu ce wa'azi da nasiha, kuma waya ce sabab. Ashe waya tana kai mutane zuwa ga alkhairai, kamar da waya tana kai mutane zuwa ga sharri. Su da duk wanda Allah madaukakin sarki ya taimake shi ya azurta shi da wannan addinin na musulunci, to ya nemi ilimin addinin, don Allah baya karɓar ibadar da ba a yi ta bisa ilimi ba. Sai ka yi ilimi za ka san waye Allah ne, haƙoƙin Allah a kanka, menene waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene haƙoƙin da aka dora ma game da kiyaye martabar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba da an yi magana ba ka ce kai na annabi ne, sunanka Zakiru ko sunanka wani ko sunanka wani. Bayan kai din a ka'ida ka san baka tare da annabi, aikinka da maganganunka da ɗabi'unka da sa tufafinka da komanka. Saboda babu uzuri game da abin da ya shafi neman ilimi a yanzu. An sauƙaƙe hanya, ƙofa a buɗe take, mutane su tashi su yi karatu domin su bauta wa Allah bautar da zai ga dama ya amsa. Amma duk bautar da aka da jahilci, bana da yaƙinin za a samu stamping cewar wannan ibadar an amshe ta. Saboda ƴan uwa, ku ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar haka za mu samu dace da nasara. Amma maganar ta neman ilimi, to a zagi dansi. Kuma akwai bambanci mai girma tsakanin jahili da malami, da wanda yake mai ilimi da wanda yake jahili, bambancin ya fi tazarar sama da ƙasa. Yasa in aka ce ma mutum jahili ne, duk irin wautar da yayi kar ka yi mamaki, duk abin da ka ji an ce ma kar ka yi mamaki. So haka ƴan uwa, ku mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwado. Ta hanyar haka Allah sai ya sa mana albarka, sai mu fa'idantu, mu karu da abin da aka ainihin ɗora a kanmu na hukunci da shari'a ta ɗora a kanmu, don sai mun yi ilimi za mu san hanyar da za mu sauke shi. Romo da ni'ima na ilimi yana da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falala ta karatun Qur'ani. Annabi ke cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Annabi ya ce wanda fi kawa a cikin ku shine wanda ke zuwa ya koyo karatun Alqur'ani kuma ya je ya koyar da shi. Jama'a, ko kun gane? Saboda akwai falala mai yawa da za a gaya ma falaloli da fa'idodi suke cikin neman ilimi, da ka bar neme neme ka kama neman ilimi. Kuma shi ilimi ba a taɓa neman shi a rasa, amma akan iya neman kuɗi a rasa, akan iya neman mukami a rasa, amma ilimi in an ba a taɓa neman shi a rasa. Duk wanda ya nemi ilimi sai ya samu, yadda wani kan same da sauƙi, wani da wahala. Sannan kuma ilimin nan baya taɓa ƙarewa. Ko kun gane me nake nufi? Ilimi baya ƙarewa, yana nan. Hasali ma kana koyar da shi naka yana ƙara kaifafa ne. Shi yasa da mawaƙi ya ce tazarar mai kuɗi da mai ilimi abun ba abin misaltuwa ba ne. Ya ce in kuma kun yi gardama a kawo mai kuɗi, sannan a kawo ni malami, in ji shi mawaƙin. Ya ce ni in ci gaba da ba da ilimi, shi ma ya ci gaba da ba da dukiya, a ba mu sati ɗaya ga dukiyar wa za ta ƙare.
Ma'ana mu zauna, kai ya tafi nema, ni ma kar in tafi nema, ya ta bada dubu dubu, ya ta bada dubu dubu, ni ma in ta bada ayoyi, in ta bada hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ga nawa ya kare. To kai kana koyarwa ne ma naka yana ƙara ƙaruwa. So ilimi akwai falala da daraja a cikin shi, amma mutane sai ka samu sun saki harkar neman ilimi, har ma mutum baya jin kunya wai ya ce shi bai da ilimin addini. Kaga ka Allah malam, ai ku ne malam, mun san komai ba. Baya jin kunya kuma kai baka san komai ba, baka so kuma ka san komai, tun daga sha kana alfahari da rashin sanin naka. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan makaranta ta Darul Arqam Lidirasatil Islamiyya wa Tahfizul Qur'an da ke hayin Ojo, Sabon Garin Zaria. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mallakar katafaren fili a Dogarawa, gefen babban titin Kano zuwa Kaduna, opposite Maude International School. Da haka ake neman gudunmawa da tallafi daga hannun 'yan uwa musulmi domin tabbatuwar gina wannan makaranta. Manufar gina wannan makaranta shine domin tabbatar da ingantacciyar haddar Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na zamani wa al'umma musulmi. An kirawo masana harkar gine-gine, sun fitar da yadda tsarin plan ɗin makarantar zai kasance insha Allahu subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuke kallo. Wannan shine yadda ake son ginin ya kasance insha Allahu bayan kammala shi, da kuma masallacin da ke cikin makarantar. Allah maɗaukakin sarki ya bada ikon taimakawa. Ka zo da ni da kai da ku mu bada gudunmawa domin ɗaukaka addinin Allah. In tansurullaha yansurku.